Kafin ka zaɓi mace, kafin ka zaɓi matar aure, kafin ki zaɓi mijin aure, to ya kamata ki fara kallon waɗannan abubuwan ke a karan kanki. Abu na farko.
SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ku yan masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiya International TV, mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da jerin shirye-shiryenmu na addinin Amarya da Ango series, wanda wannan waɗansu darussa ne da suke tattaunawa akan auratayya tsakanin al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da waɗannan jerin shirye-shirye a ko'ina a duniya. Abubuwan da ya kamata ka fara kallo kafin ka tantance wacce kake so, ko kuma kafin ki tantance wanda kike so, ko kuma ki zaɓi wanda ya dace da ke, ko ka zaɓi wanda ya dace da kai. Wannan darasi ne mai muhimmanci. Babu shakka akan cewa kafin ka zaɓi mace, kafin ka zaɓi matar aure, kafin ki zaɓi mijin aure, to ya kamata ki fara kallon waɗannan abubuwan ke a karan kanki. Abu na farko, ya kamata ka tantance wai kai wane ne kai, me ka fi so. Ya kamata ki tantance ke wace ce ke, me kika fi so. Kamar yadda muka yi bayani akan cewa kowane mutum da yadda yake, kowa da yanayin ɗabi'arsa, kowa da yanayin halayyarsa, kowa da irin abin da ya fi so. Mutane daban-daban ne, wani ya fi son kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To tunda haka ne, balil insanu ala nafsihi basira. Shi ɗan adam ya fi kowa sanin kansa, babu wanda zai faɗa ma kanka. To kai da karan kanka, ke da karan kanki, ke ce wacce za ki fara zama alƙaliyar kanki. Na farko ki tantance ke me kika fi so a gurin namiji, kai me ka fi so a gurin mace. So da yawa daga cikin mutane suna yin kuskure a wannan gurin, shine sukan biye wa son zuciyarsu wajen tantance abin da ya kamata su yi. Maimakon idan mutum ya tashi zai zaɓi mace, ya kalli wacce ta dace da ɗabi'unsa da halayensa da komai nashi, sai ya biye wa son zuciyarsa, ba zai biye wa abin da ya dace da shi ba. Haka ita ma mace, maimakon ta zaɓi wanda ya dace da ɗabi'unta da yanayinta da halayenta da komai nata, to sai ta biye wa son zuciyarta.
SITV hasken shirya salafi.